إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 25 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahama min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zawji ma'a zawja. Littafi ne da yake kawo mana sunnonin Annabi, yadda Annabi ya zauna da iyalansa, wato haƙoƙin mata akan mazajensu, yadda Annabi ya koyar da mu maza mu mu'amalanci matayenmu, mu zauna da matayenmu. To malamin, muna cikin babi, ina jin na 11, inda ya ce akwai wasu sunnoni da Annabi ya sunnanta mana, ya koya mana wajen ainihin wato daɗaɗa zuciyar matarka da kuma ƙarfafa alaƙar ƙauna da soyayya. Waɗannan sunnoni idan an kula da su, wanda Annabi yake yi ya nuna mana, malam, zai sa zuciyar matarka fes, an gane, kuma zai ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Ina jin a cikinsu muke, za mu tashi na kusan ƙarshe ko? Shine al-mukafa'atu ko al-ma'rufi wa raddul jamili, shi ƙwaya ɗaya rage. Ina jin sai mu shiga kuma babi na biyu ko? Haka ne? To madalla, muna kiyaye kenan. Shi ne ce daga cikin sunnonin da suke daɗaɗa zuciyar ya matarka, an gane, shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, ya ce kuma mai koyi da shi. Malam, akwai almukafa'atu alal ma'rufi wa raddul jamil lizawjati. Wannan yana daɗaɗa zuciyar malam masoyiya matarka, kuma sannan yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Almukafa'atu alal ma'rufi, saka mata idan ta kyautata ma, wa raddul jamili, an gane, da yin kyakkyawa da aikata kyakkyawa. Ta yi ma kyakkyawa, ta aikata ma kyakkyawa, saka mata da kyakkyawa. Wannan malam yana daga cikin sunan da yake daɗaɗa zuciyar baiwa Allah matarka, kuma yana sa yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Ta yi ma alheri, ta ga ka saka mata. Dan Allah ana ganewa, ta yi ma kyakkyawan wani lamari, kai ma ka saka mata. Dama ana buƙatar haka ga kowa ma, to balantana matarka. Shine malamin zai mana bayani. Wa min tamamil wafa'i, yana daga cika alkawari tsakaninka da matarka. Wa husnul isharati, yana daga kyakkyawar mu'amala. An yuqabila zawju ma'rufa zawjatihi bi shukri. Lalle miji ya fuskanci kyautatawar da matarsa ta yi mar bi shukurin, da godiya. Ba wai kai kaɗai ne in ka alheri za ta ringa gode ma ba. In ba ta gode ma ma ka ringa bala'i, kana masifa, ka ringa sauraron godiya daga gare ta. A'a, malam, yana da kyakkyawar mu'amala, yana daga cika alƙawari. Yadda ta kyautata ma, kai ma saka mata da kyautatawa ta hanyar godiya. Wa an yarudda jamilaha, ya mayar da kyautatawar da taimar bisana'i, da yabanta, wal birri, da kyautata mata. Fa innaha sharikatu hayatihi, domin ita ce wacce kuke sharing a rayuwa, ita ce abokiyar tarayya kafa a rayuwa. Wa sanadu baiti, ita ce ginshikin gidanka fa, ita ce fa wani ginshiki a gidanka. Tabazul juhuda, ita ce fa mai zage dantse, mai bayar da kokarinta fi hidimatihi, wajen yi ma hidima fa, ta ma ainihin abinci, ta gyara ma gida, an gane, wa ri'ayata auladihi, da kula da 'ya'yansa, sannan ta zo hawanki take ma mala hidima a gida, ta share shi katal katal, ta gyara, ta yi komai malam, an gane ko? Wa qad qala Allah ta'ala, kuma ai Allah ya ce, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsanu. Allah ya ce babu wani sakamakon kyautatawa sai kyautatawa. Duk wanda yake kyautata ma, bai kamata ka kyautata mata da wani abu sai da kyautatawa. Wa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsanu, ai ma jazaa'ul ihsani illa al ihsanu. Babu wani sakamakon kyautatawa sai kyautatawa. Wa kana nabiyyu, ga ɗabi'ar Annabi ya kasance yuqaddiru al-ma'rufa, Annabi yana girmama Yana kaddara alheri in kai mar. Wa ya'tarifu bil fadli, annabi yana furta wani duk wani wanda ya mafalala, an gane, yana furtawa, yana ce kai wani fa yayi min abu kaza, Allah ya saka mar da alkhairi, kuma duk alherin da kai masa sai ka saka mar. Ai mun yi a baya ko hadisin Anas da ya ce Ummu Sulaimin ko ta ɗauko ainihin wato faranti ta cika shi da kankana, ta ce kaiwa annabi. Annabi yana karɓa ya juye kankanan nan ya cika ta da zinari. Wa yake haka? Wata ce wa kana rasulullah, annabi ya kasance idan aka yi ma alheri yusibu alaihi, yana saka alherin da aka yi mar. An ba shi kankana cikin faranti, ya cika cikin faranti da me? Da dinari, da dalolin kuɗi, da miliyoyin kuɗi mala. Annabi al'adarsa ce. Fa ana bi Hurairah, ta an karɓar daga Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce la yashkuru Allah man la yashkuru nasa, baya godewa Allah duk wanda baya godewa mutane. Annabi ne ya kafa wannan dokar. To ko shine ma wanda yafi kowa godewa Allah, shi yafi kowa godewa mutane, sai na Rasulullah. Rawahu Abu Dawud. Wa idza kana hadha fi umumin nasi, wannan fa hadisi akan gaba ɗayan mutane ne fa, wanda baya godewa mutane fa aka ce baya godewa Allah. To dan Allah fa zawjatu aula bin nasi, matarka ita tafi cancanta, tafi kusanci da kai fiye da mutane, bi shukuri, da ka gode mata, wal i'tirafi, ka rinka furtawa ta yi ma alheri duk inda ka zauna, li'annaha tabzulu min juhdiha, domin ita ta baka, ta ba da ƙoƙarinta, wa sabriha, da haƙurinta, ma la yarahu gairu zawjiha, juriya da ƙoƙarin da ta yi da haƙurin da ta yi, ba wanda ya ga wannan ƙoƙarin in ba kai ba, ba zai gode mata sai kai kenan. Ya kamata ka rinka yabanta, ka rinka faɗa, wanci kai Allah ya saka miki, an gane, Allah ya miki albarka, an gane. Taka alhadiyatu, ka rinka mata wata kyauta ta musamman, hadiyya kawai, wannan nau'i ne na alama ka kyautata mata, an gane, sakamakon wannan hidimar da take, wanke-wanke, shara, kula da yara, kai ta kai ta kawo, ta wuri tana kaiwa tana kawowa, ɗau wata kyauta mai kyau kai mata. Faqad jaa an Abi Hurairata, ya zo daga Abi Huraira, anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi ya ce tahadu, ku rinka yin hadaya, ku rinka yin kyauta, tahabbu, sai a soku. To ya kuma mataka wannan fa shi ma amine kowa ne, in dai za ka rinka yin kyauta, an gane, to wallahi za a soka wannan mutumin da kawai alheri, wallahi zai soka, dole ne. To kuma ya mataka wala hadiyatu, malam ya ce kaga wannan kyautar, wa in kanat yasiratan, duk kankantar ta malam, fa hiya tahmilu fi dayyatiha, a cikin wannan nan na dan kyautar, abin da yake cikin kyautar, ka san me yake ɗauke da shi? Yana ɗauke da ma'anil mahabbati wat taqdiri. Ita haka za ta rinka kawowa malam, yana ɗauke da wasu ma'anoni ne na so da kake mata, da wasu ma'anoni na mutunta ta da kimanta ta da kake yi. Kuma sannan wata ba su fi kalbin zaujati surura wal ilmi inana, kaga wannan kyautar da kake mata malam, yana motsa farin ciki, na fata an gane, da nutsuwa a cikin zuciyar matarka, za ta ƙara nutsuwa da kai. Kalmar da Indiyawa da Turawa duk suna yi wani dai kawai malam dan fure, za ka ga inda ake sai da fure mai daraja da tsada, haka za ka shiga su to ka gana sai da furanni masu daraja malam, ka siyo kama ka zo ka ce gashi ka dan bata malam. Aw hadiyatun saghira, ya ce ko kuma wata kyauta yar kankanuwa, kyautar ba wai sai wata mai ba wallahi kanka za ba kanka, kada taftahu min abawabil mawadda, malam ya ce tana buɗe kofofi na ƙauna. Ma la taftahu an-nafaqat wahdaha, abin da ciyarwa kaɗai ba ta bayarwa. Ciyarwa kullum ne malam, kullum ne. Kar ka ɗauka ciyarwa nan za ta rinka buɗe ƙauna da soyayya, tana buɗewa amma ba kamar ƴarka kyauta kawai. Wannan wata hadiya ce ne miki, sai ta ji wani daɗi a ranta, ta ji wani ƙauna, sai ta buɗe wata soyayya malam, wani babi da wani ɓangare malam na ƙauna, wanda ciyar wannan da kake yau da gobe kai kana ganin kamar shine zai iya kawowa, ba lalle ba ne. Malam ya ce wa laysa al-maqsud, ba kawai ana nufin an yaj'ala az-zawja hadiyatahu, ai miji ya sanya kyautar da zai wa matarsa wasilatan, kar ta zama wata wasila ce litakallufi, inda zai takurawa kansa, ba ce ba, awil mubahati, ko kuma ta zama ta alfahari, ya ce sai ya mata kyauta ta alfahari, ko sai ya mata kyauta wacce zai takura kansa, to a irin nan ne sai ka ji kuma kiyayya tana shigowa. Bal al qasadu, malam me manufa? Ka san manufar? An yi zuhira lizawjihi, ya rinka bayyana wa matarsa annahu yara jahadaha, fa ƙoƙarin da take, ina fa gani Ina gani wannan kyautar ta fahimci, a ashe mai gida ina ganin ƙoƙarin da nake yi. An gane? Wa yuqaddiru ada'aha, ya rinka fa nuna wa matarsa irin alherin da take mafa, yana fa gani, yana fa ganin kimar sa fa. Kawai shine abin da ake so, kai mata dan wani alherin da za ta fahimci, kai ashe mai gida ya san ina yi mashi ma. Ina fatan an gane, ya san ina yi. Haka kawai ka ce malam ka zo da wani dan kaji, ka ce da Allah na sa ya bararraken su, an bararraka yau gidan gwaggon ki za mu je, gidan baban ki za a je, a je a kai mar, ku je ku gaida shi. Za ta rinka jin daɗi malam, dan ita ma ta sha yi ta bararraka ta kai wa babanka. Ina fata an gane, amma kai ba za ka sa ya kai masa ba. Wa qala ila tun tala tala an faɗa an ce man lam yashkur al qalila, wanda baya gode wa kankani, lam yashkur al kathira, ai ba zai gode mai yawa ba. Mare na kaɗan me suka ce? Barau. Tun tala tala an faɗa ai. Kada kar ka ce wai kai sai mai yawa, duk kankanta sakarin gayi. Fa zawjul aqilu, miji mai hankali, la yansa fadala zawjatihi, baya mantawa da falalar zaujihi matarsa, irin alherin da take mar da irin falalar da take zazzaga mar. Malam miji mai hankali baya mantawa, wala yughfulu, kuma baya gafala an mukafa'atiha, akan saka mata, ala ihsaniha, kan irin kyautata mata da take yi, bil kalimati tayyiba, ko da da kalma mai daɗi, kai wance kina faranta mu, Allah ya faranta miki, Allah ya faranta miki, Allah ya maka albarka. Aw sana'il jamili, ko yabo mai kyau. An gane ko? Kaga irin mutunci malam, kaga irin gidan asali malam, eh kaga irin gidan asali, irin wannan kirarin malam ka ringa mata. Awil hadiyatu sadiqati, an gane ko? Kuma ta kyauta ta gaske, an gane, kakkare na wannan malam. Fa inna zalika, yin wannan abubuwa da muka faɗa maka, yaziduha hubban lahu, yana ƙara sansa, sai ya ƙara, daman tana son, sai ya riƙa ƙara san da take maka. Wa yudha'ifu mawaddataha, yana lullunka ƙaunarta gare ka. Wa yaj'alul baita, kuma yana sanya gidanku amiran bil barakati was safa'i, ya rayu gidan ya rayu da albarka da ainihin samun soyayya tatacciya, shine was safa'i, da samun soyayya tatacciya. Allah ya saka ban Allah nan. Yanzu ɗin nan shine ƙarshen kowanne aka tsaya ma ya isa, shine ƙarshen sunnoni da ya kawo mana, akalla ya kawo wajen guda biyar da annabi ya gwada mana, wanda mun kwaikwayi annabi yana sa zuciyar matarka ta rinka farin ciki. Hanyar da za ka rinka daɗaɗa mata kenan malam, kana faranta mata. Duk sunnonin nan da muka kawo, wannan ne na ƙarshe. Za ka ga sunnoni ne ya kawo mana su wanda suke sa zuciyar matarka za ta rinka farin ciki, za ta rinka munna in ka bibiye su kana aikatawa. Walau na ƙarshen nan ka ɗauka ka gani yadda aka ce ma, in ta yi ma alheri ka rinka godiya. So tari wata tana nan tun da mijinta ta aure shi bai taɓa gode mata ba, shi gani ke kawai mata alheri tun da ya auro ta, shi yake ciyarwa, shi yake shayarwa, ya ba ta matsugunni, shi kenan. Ya manta da cewa ba don ita ba gidan za ka zo ka tadda abinci, za ka zo ka tadda shi fes kakal kakal, yaranka ta kula da shi. Da za a baka ka karanta magana jari mana, wallahi ba za ka iya ba. Ko fata fata yi da gidan da makaranta wani labari ko da ya ce shi yau a ban gidan ni zan kula, ke ki tafi kasuwar. Ko ba ka ba ne, tana fata kasuwar duk abokansa suka ɗau mata nauyin abun. Shi kuma ya zo malam, ta je ta zo ta dawo ta tadda gidan fata fata, ba abin da ya iya. Ba za ka iya malam. To wannan sai ka kasa gode mata. Albabu sani ashar shine babi na ƙarshe in jimala. Babi na 12, sunanun, ga wasu sunnonin da annabi ya gwada mana mu mata, mu maza, ya koya mana fil inaya, wajen yadda za mu rinka kulawa da matanmu. Inaya, kulawa. Su ma waɗannan sunnoni ne na inaya, suna nuna kulawa da ita yayin da ka kwatanta, yayin da ka aiwatar da waɗannan sunnonin. An gane, su ne na ƙarshe, shine babi na ƙarshe. Allah ya rubuta mana yanzu zaka mu haɗa shi, in bai rubuta ba sai sati mai zuwa. Na farko, algairatul mahmudatu, kishi, kishi, kishin da ake yabo, ala zaujati, akan matarka, wa himayatu hurmatiha, da kiyaye alfarmarta. Wannan yana da alamar kula. Akwai alamun ka damu da matarka, ka ringa kishi, kishi mai kyau, ba mummunan kishi ba, kyakkyawan kyakkyawan kishi. An gane, kishi abin yabo ga matarka alama ce ka damu. Ita da kanta in ta ga wannan tana nuna an damu da ita. Amma kawai za ni kasuwa, a dawo lafiya, ta dawo, zan je waje, a dawo lafiya, dan a kai ba alamar kishi. Ita da kanta take zama, ta zauna, ta zauna, ta ce kai wallahi mijin nan bai damu da ni ba, Allah da gaske nake ba.
Sai ga ta zauna tana ta ce ta daina ma fitar, saboda kawai ta fuskanci kai ko kaɗan baka kishi a kanta, ba alamar so da ƙauna. Alghairatu, malai ce kishi, alghaira haka ake cewa, khuluqun karimun, wasu halaye ne kyawawa mala. Wa gaziratun fitriyatun, ya ce wata ɗabi'a ce wacce aka ɗabi'ance mumini a kanta, duk mumini na da kishi ga matarsa. Auda'a Allah ta'ala, da Allah ya ɗora ta ya sanya ta fi kalbin rajuli, a zuciyar ɗa namiji, tabazu bihi al'arada, da wannan kishin yake kare mutuncinsa da mutuncin iyalinsa. Wa tusanu bi hal biyutu, wannan kishin da shi ake kiyaye gidaje, da ba da haka ba duk gidaje su zama karuwai. Wal ghairatul mahmudatu, kaga kishi abin yabo wanda ake so, wanda shari'a take so, hiya allati tadbatuha ash-shari'atu, shine kishin da shari'a ta yi da baibai, ta samar wasu siffofi, ta yi mar kaidi, ba kishin da aka saka saki gashi nan ba kawai an sakar kawai ba shi da wani ma'ana. Fatakunu, shi wannan kishin yana zama siyajan, wani malullubi ne lizzaujatin ga ya mace, min tabarruji, zai kare ta daga fitar banza, an gane, shigar banza yayin da za ta fita, shine tabarruji. Wal ikhtilati, wannan kishin shi zai tsare ta daga cuɗanya da waɗanda ba muharramanta ba. Wal fitnati, shi zai kare ta daga fitina. Wa tahfazu laha makanataha, wannan kishin namijinta shi zai kare mata martabarta, wa karamatuha, da darajarta. Mallam baya kishinta za ta zama inda ita da karo ba bambanci. Allah, duk mutumin da baya kishin matarsa, ka kalle ta za a ganta banza, an gane, baya ta fita, to ta fita siyasa. Ina kishin mata ta an daga matarsa, kaga yayin iska yayin jagaliya sun daga matarsa suna ihu, an gane, suna ta mai a tsokale ta nan, a tsokale ta nan, an daga ta an dora ta a kafada ana ihu da ita. Ai ƙarshen iskanci malam, ƙarshen lalacewa, rashin kishi ne malam. Kai ka yadda ina kima ina mutunci, ko karo bai mata ka bai da aka biya ko ba haka ba ne, amma kai kaga a banza malam sun ɗauke ta suna ta lallaba ta. Malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa ya ce qul, ka faɗa lil mu'minina, ga mu'minai, ka ce yaghuddu min absarihim, su ringa rufe idandunan su, wa yahfazu furujahum, su rinka kare farjin su, zalika azka lahum, hakan shine tsarki gare su. Ba cewa zaka shi yafi tsarki gare su ba, hakan shine tsarki gare su. Fi'il tafadili ne, amma wani sa'in laysa ala babihi, ba a babun sa yake ba. Wani sa'in yana zuwa amma ba a babun sa ba. Kawai ka ce hakan shine tsarki. In ka ce haka shi yafi tsarki, to ashe su rinka dan fita din ma suna dan yawace yawace wa zura musu ido ana kallon nasu ma yayi. Na dan shi fi'il tafadili lallai idan an daga wani abu akan wani abu a ka'idar larabci, shi ma ɗayan yana da daraja, sai dai ɗayan ne ya fi daraja. Ka'ida kenan. Ka ce wane ya fi wane, to shi wancan da aka ce wancan ɗin wannan ya fi shi, shi ma yana da martaba, shi ma yana da kima. An gane ko? Illa ɗaya ne ya zarce ɗaya da kaɗan. Ana ganewa? Don haka nan sai ka ce hakan shi ne ya fi, shi ne kawai malam abin da ya fi. Ba ka ce ainihin wato zalika a zaka lahum, haka shi ne tsarki gare ku ba, haka shi ya fi tsarki gare ku ba, haka shi ne tsarki gare ku. Kar ka ce haka shi ya fi tsarki gare ku. In haka shi ya fi tsarki gare ku, to ɗayan ma yana da kyau, kishiyar hakan ma yana da kyau. Faqad kana nabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallama a gairan nasi ala ahlihi, ya fi kowa kishin mutane duk duniya kan iyalinsa, ba wanda ya fi annabi kishi. Kai hatta ja har ya zo an Sa'ad bin Ubadata, daga Sa'ad dan Ubada radiyallahu anhu. Sa'ad dan Ubada ya ce law ra'aytu rajulan, ya ce wallahi da zan ga mutum ma imrati tare da matata yana kwance akan ta, la darabtuhu bi sayfi, ya ce wallahi zan dokar da takobi gaira musfahin, ba da bayanta ba, ba da fadinta ba, da tsininta, gaira musfahin, ba da fadinta ba, faɗi ba ka takobi take ba, daga tsini nan in ga haka tau malam ai sai yayi zazzaɓi da ƙarfin mutum ya dakar da hakan ma. Ya ce tuni ba da faɗinta zan dakar ba, tsinin zan sa dakar da ita kawai idan sare mawuya. Wannan me yake nuna? Tsananin kishi ko? Fa balaga zalika annabiya, sai labari ya sarwa annabi ya rasulullahi, kaji abin mamaki, kaji abin da Sa'ad bin Ubada ya faɗa. Fa qala, sai annabi ya ce ata'jabuna, kuna mamaki min gairata Sa'adin, daga kishin Sa'adu? La ana agayru minhu, na bihi kishi. Kaga shi ma annabi zai haka kenan. Ya ce kuma wallahu a gairu minni, Allah ya fi da kishi. Tun mai imani yana da kishi. Annabi ya ce to na fi Sa'adu wannan da kuke ganin labarin, wallahi na fi shi kishi. Ce kai baka kishin matarka kawai mala, Kuma wallahu aghyaru minni, ni ma Allah ya fi ni kishi. Saboda kishin Allah ya ce kada a aikata haramu, saboda kishin Allah ya ce kada a yi shirka. Gaggafe ka je ka faɗi kana sujjada ga wani, kai na yanzu yanzu na Allah zai fushi, wallahi fatattaka kai, tsine ma albarka. Kishi ne na Allah. Saka wutar jahannama kishi ne na Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Fa zawjul ladzi la yagharu, kaga mijin da baya kishi ala zawjatihi, akan matarsa, to kada kassara fi amanatihi, wallahi ya takaita amanar da aka bashi. Wa farrada fi irdihi, yayi sakaci, yayi sakaci a mutuncinsa. Bal ja al-wa'id ash-shadid, kai narko mai tsanani ma ya zo fi haƙƙi, a haƙƙin man radiya al-fahishata, ga wanda ya amince alfasha fi ahlihi, ga iyalinsa. Ya san suna bi ta zaro, suna yawace yawace, ta kula wannan, ta taba wannan, ta yi iskanci da wannan, ya sani amma ya yarda. To narko ne na azaba zai tabbata gare shi. Domin ga abin da annabi ya ce, qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce salasatun, mutum uku, la yadkhuluna aljannata, ba za su yi ga aljanna ba. Ai narko ne, ba za su yi ga aljanna ba, ko dai a farko, an gane ko, kuma sai sun ci wahala a wutar jahannama sannan su shiga. Dan wani sa'in ana fasara hadisin nan a farko, tunda zunubi ne ba shirka ba ne abin da suka aikata, to ba za su shiga aljanna ba a farko sanda yake shiga. Tuni mu'mine mun shiga malam, suna can wutar jahannama, wataƙila sai ya shekara 1000, shekara 1000 ta lahira fa kai. To ko kwana ɗan lahira aka ce shekara 70,000 ne. Na farko, al'aq liwalidaihi, mai zalunta, mai cutar iyayensa, wanda baya kyautatawa iyayensa. Ku ji bali walidaihi, iyayensa. Kaga yanzu cutarwa ne a ce ka ɗau uwarka kai ta maka, ƙyale ubanka, ko ka ce ka fara kai ta za ka kai ubanka. Cutarwa ne. Wa ya gaya muku wannan tafsirin na karatu? Ubanka har ya je ta, har ta je ta dawo yana fushi. Ka gane? A ko me aka ce liwalidaihi, iyayensa guda biyu. Ko kuma a'a, wai an gaya muku wai sai ya yi mata kyauta so uku ita uwar, wai sannan zai wa uba. Ina ka faɗi wannan karatun? Amma ga ce an ce ummaka, ummaka, ummaka. Ba haka ba ne hadisin wallahi. Annabi yana ba wa mutum amsa ne gwargwadon ɗabi'arsa, gwargwadon halin da yake ciki. Hakan kuma zai jage zaga kowa ba. An gane, babarsa ce ba musulma ba, kafira. Don haka yake kaskanta ta, yake wulaƙanta ta. Annabi ya ce ka kula da uwarka, ka kula da uwarka, ka kula da uwarka, sannan ubanka. Saboda tana da haƙƙi, saboda sai ya ki bata haƙƙinta, baya bata haƙƙinta. Amma yanzu wani ya ce ai ka kai uwarka so uku maka sannan za ka kai ubanka, wallahi Allah tsine ma zai. Na rantse da Allah, ko ubansa ya tsine ma wallahi, kuma wallahi lalacewa za ka yi. Yana da haƙƙi duk gaba ɗaya za ka tattara. Wabil walidaini ihsanan ya ce a nan ya faɗa, ya ce a'a, uwa za a kyautata wa banda uba. Wabil walidaini ihsanan, ku kyautata iyayenku guda biyu. Walid duk wanda ya haife ka, an gane, yakan zo a matsayin uwa, yakan zo a matsayin uba. Ina fatan an gane. Kamar da zai wata mun tambaya, wai anta wa maluka li abika, shi ma kaga sai wata muguwar fasara yake faskara musu ba, da ya ce wai idan uwa ta cinye dukiyar ɗa, wai bata cinyo ba, haramun ta ci. Uba ne in ya ci dukiyar ɗa wai ya ci halali. Kaga kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. An gane yadda aka ce anta wa maluka li abika, anta wa maluka li ummika, da uwarsu da ubansa da za su ƙwace dukiyarsa. An gane, dukiyar ta yi garam, sai dai inda zalunci ne aka ce sai hukuma ta shiga ta hanga, sun ƙwace mata dukiya, amma sun ba shawaran yayyansa, sun ba shawaran kannansa, sun tsaya tashi, sun bashi zero. To wannan bai kamata ba. Amma yau wa in amaraka, ha ashe zaka Kano mai annabi ya ce hadisin a cikin hadar ruburan muka yi, idan da iyayenka za su umarce ka, ce aka yi amaraka, an faɗi ƙwaya ɗaya nan. Wa in amaraka, da iyayenka za su umarce ka, an ta kharuja min duniyaka, ka fita daga duniyarka, shine arzikin da ka samu ka ba su. An gane ko? Annabi ya ce fa kharuju lahuma, ko ba haka ya ce ba? Ka fita ka ba su. To kuma sai wancan tafsirin da aka yi, an tawa malika li abika, yake ce ubanka yake nufi, uwa inda ji ta ci ta balbal. To kamar irin wancan ne da aka ce ma ummaka ummaka, ka ringa ganewa. Suna nan yanzu malam sun shimfiɗa, sai kawai malam uwa, an gane, saboda an mata wannan, ƴaƴan nan sun ji wannan karatu, sai a tattaru a kori uban ma. Uwar ta zuga ƴaƴan, ita take da haƙƙi.
Kaji ba? Ita ta haihu, kai kuma kai ka ɗau nauyin rayuwarsu kakaf. Ba don kai ba da jigon nan za fita tana nema. Ko ba haka ba ne ko? Eh, magani, komai na wahalhalu, ciyarwa, shayarwa, tubasantarwa, makaranta mai tsada, duk wannan bai yi daidai da haihuwarta ba. Sai dai ita ce kaɗai mai ci ta haihu, ita kaɗai ce mai fantama ta haihu. Babu wannan karatun Allah. Ku kiyaye ku bayin Allah mata, ku daina. Yanzu yana nan yana yawa yana garari malam, wai sun kora daga gidan, gidansa shi ya siya. Kuka ya rinƙa min ya ce wallahi malam makarantu masu tsada na sa su, amma yanzu ta hana su su yi min biyayya, ta hana su su gaida ni, ta hana su su kula ni, wai an koran ya dawo zero. Wallahi sai Allah ya tsine miki, kuma ya'yan gaba ɗaya sai Allah ya tsine musu. Yana daga abin da Allah yake gaggawar ɗaukar haƙƙi akai irin haƙƙin iyaye tun a duniya kafin a je lahira. Haka annabi ya ce abu biyu ne Allah baya rangwame tun daga duniya yake wa wanda ya aikata wannan laifin aquba kafin ya tanadar ma aquba ta lahira, shine uququl walidaini wal baghyu, al baghyu wa uququl walidaini, zalunci an gane da cutar iyaye. Walidaini ya ce, walidaini aka ce, da sai a ce alwalidatu, ko ba haka ba ne? Cutar uwa a nan ne yake ce shikenan, misali ita ce ba za cuta ba. Ku daina ya ku bayan Allah, yadda za ka yi ubanka haka za ka yi uwarka, yadda za ka yi uwarka haka za ka yi ubanka. Amma kana fifita su ubanka sai ya jawo shi, kana fifita shi uwarka ya ta jawo shi, kai kuma alherin Allah sai ya ragu daga gare ka. Iyayenka gaba ɗaya za ka tattara dukka ba su haƙƙin su gwargwadon yanku. Dan Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Annabi ya ce mutum uku ba su yi ga aljanna ba. Kaji alaƙu alwalidaihi, ku daina zaluntar iyayenku, ku daina rashin arziki ga iyayenku, ku daina cin mutuncin iyayenku, ku daina rashin kyautatawa iyayenku. Duk mai rashin kyautatawa iyayensa guda biyu ba zai shiga aljanna ba. Waddi yusu shine mahallin karatun, da mara kishi shine diyusu, mara kishi, mara kishin iyalinsa. Wa rajalatun nisa'i, da rajalatun nisa'i, mata su yi shiga ta maza, ko mace ta canza ta zama ɗaya namiji, shigarta, maganarta, tafiyarta, yanayinta, a gane ta zama rajulu ɗa namiji, haramun ne. Komai naki daban da ɗa namiji. Sai yasa karin yanzu aka kina tafiya wani bagazon bagazon, ɗa namiji ne yake tafiya bagazon bagazon da ƙarfinsa, yana ta haka, yana ƙarfi haka ma tana tafiya da ƙarfi, tana takawa da ƙarfi. Kai zan ce kai gaba, Allah kai gaba wallahi. Me aka fi so? Haifa'u muqbilatan ajza'u mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala dulu. An fi son wacce ta ringa tafiya da kyar haka, tana tafiya ƙasa, kai ka ce tausayin ƙasa take. Na fata an gane ko, tana ɗan yangan nan, tana ɗan tarairayan nan, haka ake so malam. Amma ga mace kawai ta faɗa namiji ma kuzari, oh, oh, kai Allah ya tsare. Malam ya ce lakin nal gairatal mahmudata, ka san ma'anar kishi wanda ake yabo a shari'a? La ta'ani at tajassusa, ba fa na nufin ka sa mata security ba ne, ka ringa bin diddigin ta, ba fa haka ake nufi ba. Dan an ce kai kishin matarka shikenan ka ringa mata tajassusi, shine ka rinka bibiyarta. Wala isa'atar zanni, ba fa ana nufin ka ringa yi wa matarka mummunan zato ba, haka kawai ka ɗora mata mummunan zato. Duk fitar da ta yi ka ce ta dawo ba ta dawo ba, he magariba, ni ban yadda ba wallahi, waje waje kika biya, ina kika tsaya, da wa kuka zaune, da wa kuka tattauna, a ina kuka kai? Haba da Allah, haramun ne. Inda ma iya ghairatun mutawazinatun, kishi ake so a yi mai tsafta. Ina fata an gane ku, wanda za a auna shi da ma'auni na shari'a shine mutawazinatun. Tahfazul hurumati, kishi ne da zai kiyaye mutuncinta, an gane ko. Wata suddu abwabul fitina, kishi ne da zai rinka rufe kofofin fitina. Dan ya mace ka ƙyale ta, kike ne ta zama bi ta zaro din, kike ne ta fahimci ko kadan ba za ka ba ta fuska ba, ta rinka gaisa da wani mutum wanda ba naka ba, ba mijinta ba, ta zauna har su rinka wani shira da shi, ana wani babbaka dariya, ko abokinka ne, amininka, wai ka zo ka tadda shi kawai kuna ta hira har da wani tafawa, kai wai da amininka take tafawa. To ba ma aka tafa ba ko kaɗan, kar ka ba ta fuskar da za su rinka wani wai shira irin shira da kuke iri da ita na wani shakuwa da soyayya, haramun ne. Kirka yadda ka zama lusari, shine abin da ake nufi. Min gairi zulumi, ba tare da ka zalunce ta ba, wala shukukin batilatin, ba tare da kana sa mata shakku mummuna ba. Fa inna man farrada, domin duk wanda ya sakaci fi giratihi a kishinsa, a hamala baitahu, ya ruguza gidansa. Ana son ka zama mai kishi. Duk wanda aka ce ya sakaci wajen kishi a gidansa, ya ruguza gidansa.
Wa man tajawaza haddaha, wanda kuma ya tsallake haddin kishi, shi kuma zalama ahlahu, ya zalunci iyalansa. Tsallake iyaka malam, kullum a cikin zargin ta kake, kullum daga ina kike ne, kai ni ba ban amince miki ba, wai da wa kike shirye ne, wai wai nan naki, kullum ka ɗau wayarta ka kara kar, kana ta duddubawa, kana ta duddubawa, me za ka gani? Kawai ka ga wani sunan wani mutum, an gane wannan kuma wane ne? Ta ce babana ne, kanin babana ne. Wannan kuma wane ne? Wana ne. Wannan kuma wane ne? Wani kakka yi, kar ka gara, akwai alamun mummunan zato tare da kai da kake mata, ba ruwan kamala. Wa khairul umuri, fiyayyen al'amari, alwasu da tsaya tsakiya, kaji a tsaya tsakiya kawai, amma kar ka zurfafa, kar kai sakaci wajen kishi, kar kuma ka zurfafa wajen kishi. Kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda annabi ya ce, inna min al-ghairati, lalle daga kishi, ma yuhibbu Allah, akwai kishin da Allah yake so, wa minha ma yubghidu Allah, akwai kishin da Allah yake ki, wa min al-khuyala'i, daga alfahari da takama, ma yuhibbu Allah, akwai alfaharin da Allah yake so da takamar da Allah yake so, wa minha ma yubghidu, akwai takamar da Allah baya so. Fa amma al-ghairatu, kishin allati yuhibbu Allah, wacce Allah yake so, fal ghairatu fi ribatin, kishi yayin da kaga abin da bai kamata ba, yayin da kaga wani abu za ta dan aikata bai kamata ba, ka nuna kishin ka. An gane, ka zo kawai kaga tana shirya da wani mutum, wannan wane ne kuma? A'a, ai dan makocinmu ne, kan ƙara ji wannan akwai riba, wai dan makocinsu ne, wai ka zo ka tadda shi a gidanka ma an dafa ma abinci yana ci. Wannan kuma wane ne a danginku? Dan makocinmu ne, wai dan makocinsu ba. To ko dan wan babanta ne haramun ne, ballantana dan makoci. Kaga shine dai kusanci na ƙarshe, tunda wancan dan wan babanki ne, shi ma kaga ya shigo, ana wani shira, ana wani tattaunawa sosai, ta kama mata birki, kan ƙara gani. Kin san akwai aure tsakanin ku ai ko? Ba wai muharramin ki ba ne wannan, ba mu ajanabin ki ne. Kan ƙara gani, a taka mata birki, shine firi batin ya halatta. Wa amma allati yubghidu Allah, wacce Allah yake gaba da ita, kishin da Allah yake gaba da shi, fal ghairatu fi ghairi riba, kishin da baya wannan zaton, ba irin wannan fitinar da kake tunanin za ta faru, babu ita ko kaɗan. Haka kawai ka sa mata karan tsana, ka sa mata bincike, ka sa mata bibiya, duk inda za ta sai ka yi, ka dora wani ya ringa ɗin bibiyar ta, ina kaga ta faɗa, daga ina take, wa kaga ta kula a hanya, wane ba da Allah ka takura kanka. Fa zawjul aqilu, miji mai hankali, ya garu, yana kishi, ala zawjihi, ga matarsa, ghairatan rashidatan, amma kishi shiryayye. Fa yasunaha, yana ƙoƙarin ya kiyaye matarsa, min mawadin fitnati, daga gurare na fitina, ba zai ta rinka zuwa ba. Wa yubu'iduha, zai rinka nisatar da ita, amma wadi'i tabarruji, inda ake tabarruji, shine ake fita ta banza. Zai ce shi ba zai da daman shi ba zai taɓa yadda mata sa mayafi ta yafa wannan ta yani karuwanci ba, haka suke kiran wannan mayafin. Ba zai taɓa yadda ba, don ka yadda kai ma ka ba. Wal ikhtiladi, ba zai da ta rinka cuca kuɗi da maza ba. Waya garu su fi qalbiha, zai dasa mata a zuciyarta hubbal afafi, san kamewa. Shi zai nuna mata san kamewa shine ta sa hijabi, ta sa riga bulun bulun zumbuɗe ɗiya, ta ɗauko jilbabi ta ɗora, sannan ta kawo niƙabin nan ya ce sa, ta rinka sa niƙabin, duk koya mata ne malam, sa safa a ƙafarki, sa safa a hannu, duk ya halatta malam, duk koya mata kamewa ake ne malam. Idan ta saba ta wata ran ta fito da hannun bata sa ba, ta san dai ba wajibi ba ne, ta san dai yana da muhimmanci. Dan Allah ana ganewa, ba lalle ne ko kace kullum ita sa safar nan ba. An gane, wata ran kafar ta ba safar, hannun ba safar, kuma ta din, amma fa da hijabi zumbude ne. Wata ran ka ce a ba sai kin sa niqabin ba, ta dai fahimci kamewa ne ana so. Dan Allah ana ganewa. Malam yake cewa wal hashamati, ya koya mata jin nauyi. Fa ya ishi ma'aha, to lalle zai rayu da ita baitan, gidansu, ɗahiran, tsarkakakke, nazifan, mai tsafta, don ba zai zama ainihin shashashen gida ba, ballagazar gida. Mahfuzan, zai zama gida ne abin kiyayewa, bi ainihin lahi, da kulawar Allah. An gane, da idan Allah, wa ina yake da kulawarsa. Wannan damuwa ce, wannan yana daga cikin kulawa. Don haka ke ya bayarwa Allah, in kin ga mai gidanki yana nuna miki kishi, shine kishin ya ce a'a, shiga kaza zaki, irin yanayi na kai kaza zaki, to sani dole ne, haƙƙinsa ne, wajibi ne. Kar ki ce ya matsa miki. A'a, kishin da zai rinka bin diddigin ki, an gane, yana miki mummunan zato, shine wanda ba a so. Amma dan ya ce wancan ban yadda fa ki fita da irin wannan kayan, dole ga da kayan da zaki sa, kayan da zaki sa, wannan wajibi ne, wannan kishin ki ne, damuwa da ke ne. Alwusuqu bi zawjati, amincewa da matarka, wa adami takhawinaha, yana daga shi ma wani sunna din, Da annabi ya koya mana ta me? Ta kulawa da matarka, shine amincewa da matarka, wa adam takhawinaha, da rashin nuna cewa wa ita alha'ina ce. Min tamami husnul zanni, wannan yana daga cikar kyakkyawan zato, yana daga cikar kyakkyawan zato ka amincewa matarka, kawai ka gyale ta. Duk sanda za ta fita ce za ta gidansu, ka yadda gidansu za ta, ba wani guri za ta ba. Kar ka rinka ɗauka alha'ina ce ta tafi gidansu, kawai ka zaba waya yake nan ga babanta, babarta, baba wanda ta zo kuwa? A haba da Allah, haba da Allah, ba daidai ba ne, ba ruwanka kawai malam. Ta shirya ta kin za ni in gaida babana, Allah ya dare ke lafiya. Ka ƙara wani kula da cewa ba can ta je ba, kana kaddara a zuciyarka ba can ta je ba, abinda ba a so ya faru, ka fara ɗaukar matarka alha'ina kenan. Shine har ma ka bi diddigi, he kurin ta tafi, kurin ka tarar gidan, baba na zo gaida ke ne, wai dan ka tabbatar ta je ko ta je ba. Kaga ƙarya ne wannan. Asikatu, aminci, bainar zaujainin, tsakanin ma'aurata guda biyu, ta amince ma, ka amince mata, hiya asasun matinun. Malam ya ce wani foundation ne, wani tushe ne mai ƙarfi libina ilhayati zawjiyya, na gina rayuwa ta aure. Amma Allah in bata amince ma ba, in ga baka amince mata ba, gidan rushewa yake. Allah, auren gaba ɗaya lalacewa yake. Wa biduniha, kaga idan babu wannan amincin, ta tahawwala hayatu, rayuwar aure tana komawa ila shukukin, zuwa kokonto, wa muraqabatin, da kuma lura da za a rinka daddasa ma rada, a rinka daddasa ma abubuwan da zai rinka kula da kai. Tubsirul mawaddata, shi kuma wannan yana lalata ƙauna. Wa qad amara Allahu almu'minina, Allah ya umarci mu'minai, bi husnul zanni, da su rinka kyakkyawan zato a tsakaninsu. Kala, Allah ya ce, ijtanibu kasiran min adh-dhanni, ku kiyaye mafi yawan zato, domin inna ba'd adh-dhanni, wani daga ɓangaren zato, ismun, sabo ne, inji Allah. Wan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama, naha, adan haka ya hana an ya tsaruqar rajulu ahlahu, mutum ya dirawa matarsa lailan da daddare. Duk tafiyar da kai, in ka dawo farkon dare ka iya zuwa, amma ka dawo ƙarfe 1 dare ka kwana tasha, haramun ne. Duk babu da zaka yi ka ce a gidana zan kwana, zan ba da 10,000, sai dan adai sau ya kawo ka har gidanka, haramun ne. Lalibi shago na abokinka, an gane, la'acan tasha ka kwana malam, sai da safe da hanzi, inda hali maka ƙara kuma zabgo mata waya cewa da hanzi zan shigo, don ta kori wanda ta kwana da shi din, ba su ake gaishe ba misali ba. To da mun ma ba fata ma ana ganewa. Aw yaltamisa asarataha, annabi ya hana mutum ya rinka bibiyar laifin matarsa, ko shi yake so yake shi lalle sai ya gano laifinta. Saboda me? Lima fi zalika min iqaz shukuki, saboda hakan yana motsa kokonto, wa isaratin nizai, yana motsa, an gane, rigima, yana motsa rigima. Daga sanda ka fara wai dalilin da ya tafiya kawai fa cewa iji ba zai dawo, ya tafiya kawai washe gari ya dawo tsakar dare. Wallahi, wallahi in kana haka, wallahi mutum ne kirki ce, amma wallahi sai Allah ya cusa sharrin shaidan ya zo ta kawo wani dan auren ya lalace, kuma kana mugun santa, kuma kun haihu ratata. In ka sake ta kuma zuciyarka ta bugawa, ta bugawa malam, ƙarshe ka mutu da hawan jini, ƙarshe ka mutu a banza, kai ka jawo kanka. Amma da ka bi shawarar annabi, shikenan hakan ba za ta faru gare ka ba. An Jabirin, ga hadisin an karɓo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, kala ya ce na ha Rasulullah, annabi yayi hani an ya ɗaruƙar rajulu alahu, mutum ya dira a kalmar ɗarƙu zuwa da daddare, shine kalmar ɗariƙu. In ka ji an ce ɗariƙu, illa ɗariƙan ya ɗaruƙu bi khairin, duk wanda zai zo mana gida mu ji an kwankwasa mana ce na alkhairi ne, ba kwankwasa ma bule wane ne, a ɗan iska ne, barawo ne, ɗan kidnapping ne. To irin su kullum annabi ya koya mana mu ringa addu'a, ta addu'ar nan doguwa da aka ce mu ringa ga ce illa ɗariƙan ya ɗaruƙu bi khairin, Allahumma inni a'udhu bika min fitanatil min fitani ko min fitanil layli wan nahari wa min dariqin illa dariqan yatruqu bi khairin. To duk da kaga ce dariqu wanda ya zo ma da daddare, to kada ka rinka, shine an ya tsaruka, kada ka rinka dara gidanka lailan da daddare. Liyal lailan da daddare, ya tahawwaluhum, wai yana ƙoƙarin ya ga ha'incin su, aw yaltamisu, ko kuma yana neman ya ga ha'incin su. Wai shine dalilin da ya ce na tafi sati zan ta tabbata fa sati za kai, amma daga tafiya ka kwana ɗaya kwana biyu kawai ka duro, da ka duro duk ga wayoyin nan, duk ga komai malam, ya kurin da tsakar dare ƙarfe 1 ka zo ka bubbuga ƙofa, na dawo. Kana buɗe so kake ka ga wani a gidan.
Sai ta buɗe kuma ta ga ba kowa. To tun daga nan za ta fita daga ranka, tun daga nan za ka fita daga ranta wallahi. Ta cewa to wani yana zargi na, kuma ta buɗe gidan ka shigo ba kowa, ya nan ganka ka dawo yanzu kuma ba gaya mun ba. Shikenan aure ya fara lalacewa. Rawahu Muslimun. Manhu zawjati siqata, malam ya ce ka ba matarka aminci, shine manhu, ba wa matarka aminci. Yash'uruha, za ta rinka samun nutsuwa, bil amani, za ta rinka jin bil amanin nutsuwa. Wa yaj'aluha, za ta sa ta zama mukhlisatan akasara, wallahi sai ta fi ma ikhlasi, sai ta fi zama mace ta gari so da yawa.
Wai ana sallama da ladan.
To ana sallama da ladan wai. To gashi can ladan din, ana sallama da ladan. Amma tajassusu, amma bin diddigi, warribatu, da sa mata kokonto, almustamirra, na koda yaushe, to fa hiya kalma'i, wannan fa kamar ruwa ne, allazi yankharu alhajara, da yake dukan dutse. Ruwa ne da yake dukan dutse. Ka san dutse dai abu ne sandararre ko? Amma in dai ruwa yana dukan sa hatta yufattatahu, wallahi sai ya fatattaka shi. Duk ƙarfin dutse in ruwa yana dukan sa yau da gobe, yana dukan sa yau da gobe, Allah sai kaga wata ran yaloshi, sai kaga dutsen ya fatattake. To haka yi bin diddigi ga matarka, an gane, da kullun sa mata kokonto, daga ina kike ne, kaza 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 kaza, kullum ai ta tafi waje kaza, ga ta ganka wajen kadara gidan kanwata na tafi biki, sai ka je kawai sai ka dare gidan bikin, ba ku yi ta ba za ka je ba, wai dan ka tabbatar ta je. Wannan yana fatattaka wallahi soyayya. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa annabi ya kasance asdaqan nasi, shine mafi gaskiyar mutane, zannan bi ahlihi, wajen zato ga iyalinsa. Duk zaton da annabi yake wa iyalinsa na gaskiya ne, baya musu zato na ƙarya, kuma haramun ne. Wa ab'adahum, annabi shine mafi nisan al'umma an tatabbu ila afarati, daga bibiyar laifin iyalinsa. Annabi baya yi, yafi kowa nisanta. Shi ake so mu rinka koyi, ba ruwanmu da wani bibiyar su mala. Fa idza arsal zawju, idan mai gida ya kafa qa'idata thiqati, wannan ka'ida ta aminci, ta kai yadda ka amince mata ita ma ta amince ma haka, ka zauna lafiya. Asha, za ka rayu ma'a zaujatihi, tare da matarsa, fi dumani na tin, cikin nutsuwa, wasa'ati sadarin, da faɗin ƙirji. Kirjinka ba zai riƙa kuntata yana zafi ba, ka je ka haifa kanka hawan jini. Ba abin da ya dame ka, amince matar ka shikenan, ita ma kuma sai Allah ya sa mata amincin, wallahi ba za ta taɓa ha'intar ka ba wallahi. Shikenan sai ku zauna lafiya, kirjinka garau. Wa idan kasarat hadhihi alqa'idatu, idan wannan ka'ida ta rugurguje, an gane, ta aminci, amincewa junanku, mana ce in hadamal hidaru jidarul mawaddati, garin ƙauna ne zai fatattake, in hadama rushewa zai wallahi. Wal wusuqu bi zawja, amincewa matarka, wa adamu takhawinaha, da rashin ganin alha'ina ce, min kamalil muru'a, ka sani yana daga cikar mutuntaka fa, mutumin kirki ne yake haka. As-siqatul mutabadilatu, wani aminci ake nufi? Amincin da kuke musaye da kai da ita, ita ma tana amince ma, irin amincin da take ba kai ma ka bata. Ta nema diddigi ne, tana binka diddigi ne, dan ke ma ba ce ba, ke ma in kika sa ranki a irin wannan, ina ka je, daga ina kake, yau na ƙarfe 11 ka dawo, ina ruwanki? Ka dinga ɗaukar wayarsa kina bibiyawa. Ai amma waya sai ta ji sautin mace, wannan wace ce? Wa ta kiran ta fincike wayar ta rotsa da ƙasa, kuma babarsa ce. Wallah duk wayoyin ke ina rotsa su nema da ƙasa. Da babarsa fa yake waya, amma wai dan bala'i ta ƙwace, da wa kake waya? Tana dubawa, ta rotsa ta da ƙasa malam, sai kuma ta bayyana babarsa ce. Wannan wani irin kishi ne, ki daina, bala'i ne, shi muke ta bayani akai. Kaga suka aminci wanda za ku ba wa junanku bainar zaujeni da yake kasancewa tsakanin ma'aurata guda biyu, asasul hayati tayyiba, shine tushen rayuwar aure mai gardi mai daɗi. Wa qad nahal islamu, haƙiƙa musulunci yayi hani an su izzanni, daga mummunan zato. Az-zawju alladhi yasuqu bi zawjatihi, duk mijin da yake amincewa matarsa, to ya sana'u bi'atan aminatan fi baitihi, to ya samar da wani yanayi a cikin gidansa amintacce wallahi. Dan ita ma za ta amince ma tunda ka samu ka amince mata. Wa yaj'alu qalbaha, zai sanya zuciyar matarsa mudma'innan, a cikin nutsuwa. Amma fa bi khilafi, sabanin man ya ishu, wanda yake rayuwa Fi ajwa'in, cikin yanayi, mina shukukin, na kokonto, wa tajassusin, da bin diddigi. Wasiqatu, amincin nan da muke gaya maka, laysat gafalatan, ba na nufin gafala ba ne, ba na nufin ka zama kuma rafkanan ne lusari ba, ba ka ake nufi ba. Bal wa'ayon, so ake ka zama wayayye kawai, wa husnul zannin, da kyakkyawan zato, kyakkyawan zato da ka zama mai kiyaye komai, wayayye, shi ake nufi amincin. Ba na nufin kuma ka zama wani gafalalle ba, wai lusari, a yancin amince mata, to ɗin nan yancin amince mata shikenan, haka zama wani lusari malam da ta kawo yan iska gidanka suna lalata da matar kama, wai kai ai ka amince mata kai. Dole ka zama wayayye kuma, shine ma'ana ka zama mai kyakkyawan zato, shi ake nufi. Wa huwa babun, malam ya ce kaga kyakkyawan zato babi ne min abawabin rahatin nafsiyya, na babi babi na me, na hutun rai, littarfaini, ga kowane ɓangare guda biyu. Ke zaki samu hutu a zuciyarki wallahi, kai zaka samu hutu a ranka wallahi, matuƙar kuna kyakkyawan zato a junanku, shine ma'ana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yace godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Malam ya hada littafin nan, kaga Allah ya kaddara mana mun hada, amma ga hatima nan, ba dan karasa ta, na ga ita ma feji ɗaya ce. Hatimatun, malam ya ce hatima ta wannan littafin. Wa ba'du, bayan wanga ya gabata, fagadanta alqalamu, alqalami na a nan ya tike, min tasdiri ma yassara Allahu jam'ahu, na rubuce ma abin da Allah ya yassare hada shi, fi hadha alkitaba, a wannan littafi. Wa ha ana adauhu baina yadayyi alqari alkarimi, ga littafin nan na kawo ma shi a gaban mai karanta shi wanda yake da kima a wajena. Rajiyan, ina mai sa rai littafin nan an ya kuna libnatan, ya zama wani ainihin tubali ne fi bina'i baiti muslimin, wajen gina gidan musulmi, tasuduhul mawaddatu, da za a ce wannan gidan soyayya ce, an gane, take shugabantar wannan gidan. Wata zulluhur rahmatu, tausayi ne ya lulluɓe wannan gidan. Wa an yakuna mu'inan, ina son littafin nan ya zama mai taimakawa lizzaujaini, ga ma'aurata guda biyu, alal iqtida'i bi hadi sayyidil mursalina, akan su ringa koyi, an gane, da me, da shiriyar shugaban annabawa baki ɗaya. Haka muke sa rai. Ni ma wallahi shine dalilin da yasa na sa littafin nan, kamar yadda bawan Allah nan ya faɗa. Wa inni a'lamu, ni na san, anna hadha al'amala, wannan aiki da na yi na tattaro littafin nan, juhudun muqillin, aiki ne na mai kankanin abu da na yi, ni ba na ce na yi wani abu mai yawa ba. Wa annahu la yakhlu min naqsin aw taqsirin, ni kuma na san aikin nan da na yi wallahi baya wofanta daga tawaya, baya wofanta daga gazawa, domin fal kamalu lillahi wahdahu, cika Allah ne kada yake da ita. Ni ban ce littafi na ya cika ba, ban ce ba kuskure ba, ban ce ba gazawa ba, na dai ya gurgurdan iko na. Wa hasbi, ni dai ya ishe ni, anni ijtahattu, na iya ƙoƙari na, mastadatu, gurgurdan iko na, fil intiqa'in, wajen zabo ma hadisai ingantattu, maganganu sahihai, wa tartibi, na iya ƙoƙari na wajen jera masu da na yi, mun gani kuwa yayi. Rajiyan as-sawaba, ina ƙaunar lada, min Allah, daga Allah, shine sababin da na yi. Mutaharriyan an-nusuha li ummati Muhammadin, na yi iya ƙoƙari na ne wajen ga na yi nasiha ga al'umma annabi Muhammad, shine fata na. Ni dai kirdado na da iya ƙoƙari na in yi nasiha ga al'umma annabi Muhammad wanda ana buƙata. Fa in wufiqtu, in na dace, fihi, da hakan, li sawabin, na faɗi daidai, fa huwa bi fadlillahi, to fa falala Allah ce. Wannan tauhidi ne gangariya, da tawalu da koma zuwa ga Allah, da falala Allah ne wahdahu, shi kadai. Wa in kana fihi khata'un, idan an samu kuskure a littafin nan nawa, aw qasur aw qusurun, ko gazawa, ban kai inda nake so in kai ba, fa minni, daga gare ni ne, wa min shaytani, shaytan ne ya agaza. Ina fata an gane, shi ya tunkuɗa ni. Wa astaghfirullah minhu, ni kuma ina neman gafarar Allah daga wannan kuskure da na yi. Wa atubu ilaihi, ina mai komawa zuwa gare shi. Wa usi nafsi, ina wa kaina nasiha, awwalan, a farko kenan. Wa kullu man qara hadha alkitaba, na biyu kuma da duk wanda ya karanta littafin nan, ina man nasiha, Allah ya kuna nasibuna minhu, kada rabona tsakanina da shi ya zama mujarradat tilawati aw ijabi, kawai ya karanta ne ya ce kai littafin nan ya burge ni, kada ya tsaya a nan. Kawai burgewa ce, kai littafin nan ya burge ni da na karanta shi, kai littafin nan malam na karanta shi ya burge ni, bal ga shawara, ga abin da nake fata, ga abin da nake ƙauna, an na amala bihi, mi aikata abin da muka ji a littafin nan, wannan shurahu, kuma mu yada shi.
Bainan nasu, a tsakanin mutane. Asa, muna sa rai, an yakuna fi zalika khairun kathirun, za a samu alkhairi mai yawa, muna sa rai. Wa barakatun, za a samu albarka malam, fil ahli, ga iyali, wa zurriyatin, da yayaye. Allahumma ja'al, fallahumma ja'al hadha al-amala, Allah ka sanya wannan aiki da muka yi da wannan karatu duk da muka yi, khalisan liwajhikal karimi, ya zama mun yi shi tsantsa dan fuskar Allah mai karamci. Wa nafi'an, Allah ya sa wannan littafi ya amfanar, likatibihi, ga wanda ya rubuta shi, wa qari'ihi, da wanda ya karanta shi. Waj'alhu, Allah ka sanya wannan littafi ya zama sababan, sababi ne, li ziyadatul ulfati, ƙarin ƙauna da shaƙuwa, bainaz zawjaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, shine burinmu. Wa zukhran lana, Allah ya sa ya zama ajiyar lada ne gare mu, yawma nalqaka, ranar da za mu gamu da kai ya Allah. Allahumma salli wa sallim, Allah kai salati kai sallama, ala nabiyina, ga annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'in, baki da. Alhamdulillah, mun hada littafi malam. Wallahi ban tsammanin zai hadu ba, to gashi alhamdulillah mun hada wannan littattafai. Kamar da kuka sani, kamar da malamin nan ya buri ya fata da ƙarshen nan, kusan duk shine ne mafahimta ta, duk shine buri na, shine ra'ayina. Gidajen aure a yanzu, saboda nisa da zuwa makaranta daga ɗarfai ni ɗin, daga janiban guda biyu, mazan da mata, ya sa gidajen aure ana ta badakala, ya sa gidajen aure ana ta shirme, ya sa tsakanin kowanne da ka sani malam za a ga hirin ne ci barkata ake yi. Sai sa nake da damuwa ga irin wannan littattafai, muna ɗan karanta su daidai gwargwado, muna ɗan karanta su daidai gwargwado. Ke kika ji, kai ka ji, za a gyara. Za ka ji abin da annabi yake, za ka ji ɗabi'o'in annabi, za ki ji yadda annabi yake yi, za ki ji yadda ya kamata ki yi, za ka ji yadda ya kamata ka yi. In Allah da yau yau ya ka gyara, sai gidan ya albarka, ya samu alheri mai yawa. Allah ya sani shine fatana. Ina sa ran Allah ka kaddara min wannan fatan ya tabbata ni ma kamar yadda nake wannan fatan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya jibanci lamarin mu. Yanzu za mu ci gaba da littafin mu At-Tahsinatul Imaniyya. Dama mun fara shi, an gane, muka ɗau ɗan lokaci ba ma yi. To kuma daga baya na gano littafin nan, na ce mara maza, ni ma na ga ƙarami ne, na ce a zo a yi. To gashi ko cikin ikon Allah mun haɗa shi. Ba na jin mun wajen watanni ko kuwa ƙarƙarin mu ƴan watanni ne. An mun daɗe shekara guda, na suna cewa mun kai wajen shekara ko malam. Eh, wajen wata 8 ka gani zuwa 9, da yake a sati sau ɗaya muke yi. Da kullum muke wannan karatun, ai ba mamaki a wata ɗaya, wata 2 an gama shi. To amma a satin a zo a yi, alheri ne mai yawa. So ɗaya kawai ɗin a sati alheri ne mai yawa. Gashi an mun haɗa shi, an gane. To yanzu za mu dawo da at-tahsinatul imaniyya, wanda mafi yawa duk kuna da shi. Wanda duk ba shi da shi ya nemi bawan Allah nan, Malam Nafi'u. An gane, dan yanzu ba lallai a same shi a kasuwa ba. A lokacin yayi wahalar samuwa. Malam Nafi'u ya je ya ce ya je ya siyo shi, dan kun zo ku siya a wajensa, ya ce kuma aka dakatar da karatun. Alheri ne mai yawa. To yanzu gashi za a ci gaba da yi. Muna sa ran duk wanda ba shi da shi ya zo ya tambayi Malam Nafi'u. Ina fata an gane, zai iya sayan mar daidai gwargwado. Don Allah ana ganewa, littafin yana da kyau. An gane, ya kawo mana hanyoyin kare imani ne daga hallaka, kare imani daga hanyoyin afkawa shaidan, inda shaidan zai afko ma, an gane, ya rugurguza imaninka, ya baka kai ma zero, ya zama ka tashi da shi da iblis, ka tashi da kai da iblis a wutar jahannama. Littafin yana da kyan gaske, na Wahid Abdulsalam Bali ne. To cikin ikon Allah za mu dawo da shi sati mai zuwa, za mu dora, tunda kowa yana da shi mafi yawa. In baka da shi ka zo wajen Malam Nafi'u. Kamar yadda na ce, Asabar ɗin farkon wata ce ta kowane wata, to ba za a rinka gani na ba. Amma kaga muna da Asabar uku kenan a kowane wata. Ƙwaya ɗaya akwai waɗansu bayan Allah da suka neme ni a can wajen Sheka, suka yi ta naci, to na ba su ita. Su ma a wata ɗin so ɗaya za mu rinka zuwa su kuma. Kaga ba kamar nan da ake zuwa duk Asabar ɗin ainihin sati ba, a can so ɗaya za mu je. Mun sa wani littafi mai suna Al-Muktafa fi Ahadisi Shama'il al-Mustafa, shi ma ana da buƙatunsa a yanzu. Kawai ina shi kuma hadisai ne da ya tattaro mana, an gane, siffofin annabinmu da halayen annabinmu sallallahu alaihi wasallama, wanda wajibi ne ka san siffofin annabinka, ka san halayen annabinka don kai koyi da annabinka. Haka ne ko? Mai koyi da annabinmu, haka ne? To shi ma littafin hadisai guda 100 ya tato mana ingantattu. Abin da ya sa na sa don mai saurin saukewa, ya fa sa wanda za daɗe, tunda a wata, an gane, so ɗaya za a je a yi. Kaga cikin ikon Allah ya mana sa irin wannan littafin nan da nan mu tattaro abu don a kusantar da shi ga al'umma. Irin wannan littafin ya kamata a rinka yi. An gane, ba a sa wanda za a daɗe ba, ba mu je inda muke so mu je ba. An gane, ga kuma mutuwa tana nan tare da mu, tana bin bayan mu.
Na fatan an gane. Huf, sai ka ji mun tafi. Abinda muke so mu isar ba mu isar ba. Wannan shine tsarin taqribus sunna baina yadayil umma. Lallai a da wannan tsarin sunna annabi yanzu a yi gaggawa a ainihin markaɗe ta, a dunkule ta, a kawo ta gaban al'umma nan da nan su ɗauka don su samu biyayya ga annabi na kurkusa, na marmaza, su yi albarka, su ma su mutu da imani mu riski annabi. Wannan fatsarin da muka ɗauka kenan yanzu. Yasa za ku ga irin waɗannan inda waɗansu majalisan da muke littattafai manya-manya, to shauran majalisan sai mu sa irin waɗannan ƙananan da nan nan marmaza za mu cimma nasara. Kafin ka kai wancan littafin, kafin ka zo kan karatun, anan ka zo, anan an cimma. Kamar littafin nan yanzu duk manyan manyan littafan can sun koro mana babi babi sun yi, amma kafin mu kai fa gashi yanzu a wata 8 har mun haɗa. An gane? To Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya sa mana albarka a gidajen aurenmu, Allah ya kwararo mana alkhairi da albarka. Allah matayenmu da suna nan, an gane, ba su da wuri zaurawa, Allah ka ba su mazaje na gari. Da 'yan mata suna nan, Allah ka ba su mazaje na gari. Da mazan suna nan suna buƙatar aure, Allah ka kawo fatahi, Allah ka kawo buɗi, Allah kuma ka yassare su auren bisa sunnar annabi, bisa koyarwar annabi. Albarka mai yawa ta mamaye mu baki ɗayan mu, mu yawaita, mu zuriya mai yawa masu biyayya ga Allah, mu je wa annabi da jama'a mai yawa, an gane ko, mai biyayya ga Allah mai albarka. Allah ka datar da mu. Abu na ƙarshe, wannan littattafai jiya ma na sanar da su a wancan majalisar, min mutunin lugha al-arabiyya ne wa uyunil adab al-arabi. Gaskiya tsari ne mai kyau shi ma. Duk dai wancan karatun ne na kusantar da ilimin addinin Allah kurkusa da al'umma. Wannan littattafai ne na adab da littattafai na sanin lugha. Ina fatan an gane ko, wanda aka yi su a waƙe. Nan littafi wajen 14 ne duk na waƙe, da zai sa in ka fahimce su, ka fahimci lugha, ka fahimci larabcin da muke ta yi nan. An gane? Daga ciki akwai wanda shi ya fi na fi damuwa da shi, an gane ko, wanda na daɗe da siyansa kuma yanzu na rasa matanin sama, shine matanil maqsur wal mamdud ɗin nan. Mallan yana da kyan gaske. Kuma lallai na yi wani tunani, irin wannan littattafai zan rinka ba ku dama mu rinka yin su, amma sai dai mu yi shi a matsayin samina. Mu rinka ware wani lokaci, mu yi kwana 2, kwana 3, sai ga mun sauke littafin ma mun gama. Mu tattare daga safe ne ƙarfe 8 zuwa 12 mun gama, sai gobe jibi mun gama da littafin. Lallai yanzu za mu rinka wannan damar, zan ba da wannan damar domin na samu nutsuwa yanzu fiye da da. Ni ina aikin gwamnati amma yanzu na daina domin na ritaya. To yanzu gaskiya ina da nutsuwar da in kun ce za a yi zan iya, in kun ce wuni za a yi ana yi ma ba abin da nake. Yanzu ina nan makarantar da Allah ya ƙara mana ita cikin ikon Allah, akwai ofis, wani bawan Allah ya ce zai zo ya man kanta, da zan ɗebo littafai na zuwa ƙara jibge su a kantar malam. An zo an auna ma malam, ana nan a satin nan za a zo a yi man kantar. Zan ɗebo littafai na ma na gida in kawo su, daman nema na ce waƙafi ne, in zo in zuba. Malam ina kusa da wajen, duk inda ka neme ni ina nan, ina nan malam. Ni ita ce kasuwata, ita ce wajen kasuwancin mu malam. Ni karatu kawai mu koyar da bayan Allah. Allah ka ba mu da lafiya. To irin waɗannan kamar ita wannan matanil maqsura wal mamduda din, za mu iya sauke ta a kwana 5, za a iya yi. Tana bayani ne akan bambanci tsakanin maqsuru da mamdudi. An gane? Idan ka ce safa da safa'u, me bambanci? Akwai bambanci a ma'ana. To kar ka je ka rinka bankaura, kamar yadda ya ce duk wanda ya san wannan ilimin ya ce ya ta sani hinnu baga'u, ya ce manya-manyan malamai za su rinka girmama ka, amma ka zo ka ce safa da safa'u duk ɗaya ne, mu ci gaba da karatunmu duk ɗaya ne. Yaro da yake gabanka ya san ba ɗaya ba ne. Kaga ai kaga baka da kima, kaga baka da martaba, baka iya bambance tsakanin hawa da hawa'u ba, baka iya bambance tsakanin zana da zana'u ba, baka iya bambance tsakanin baka da buka'u ba. Akwai wanda duk ba nasa ne, akwai wanda da bambanci. To duk a wannan littafiyar na fi shekara 30 da mallakar sharhinta, ni ma yanzu sharhin zan ɗauko, ina nan da shi. To yanzu nan matanin ne, littafiya ce ta Malik ibn Malik, shi ya yi ta, wanda ya alfiya, ya yi irin wannan littafan da yawan gaske mala. Akwai wanda ina nan ina burin ga su ma, ina fata an gane, an samo su don ina da su, amma yanzu ban taɓa ganin an kawo su a kasuwa ba. Amma su ma na ɗauko su za mu iya photocopy, ba su ba takarda 5 3 ba, a waƙe ya waƙe mana malam. Da Allah ana ganewa duk irin waɗannan ina da kyau. Ni a shawara ina ganin abin da za mu yi kenan, sai mu rinka gayyata wata samina mala, an gane, a ɗan wani lokaci kwana 4 kwana 5 sai ga mun sauke, kwana 4 kwana 5 sai mu sauke, an gane, don a samu farawa al-lughawiyya, shine a samu jarin kalmomi na larabci.
A samu jarin saninsu. Wannan kuma shi kuma na nahawu ne da sarfu, mutumin nahawu wa sarfi, wanda shi ma da bukatunsa. In ka iya nahawu ka iya sarfu, shi kenan fa. Jama'a, addinin nan namu, an gane, ba zai yiwu a ce duk littafi sai an zo an koya ma ba, ba zai yiwu ba. Buɗi ake ma kawai, ki za a baka. Shine irin wannan littafin. In ka koya, duk girman littafi sifili 45, malam, ba wasali. Ko kana nufin duk littattafan nan masu sifili 60 60, masu sifili 70 70, sifili 47, duk da wasali? Eh, wallahi ba wasali. Yanzu ne aka fara ci gaban kwamfuta take ɗaukar wasu ta ne musu wasali, amma ba za ta iya ɗaukar duka ce sai an musu wasali ba. Kana son ka karanta su, sai ka iya nahu, sai ka iya sarfu. To nan ma ya kawo mana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, manya-manyan littattafai mashahurai aka dunkule mana su, mataninsu ne nan. Idan ka siya kana da shi, wanda da dai ka ɗauko ɗai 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 ɗai, nan ka tattare su, da an gama wannan ya ka buɗe na gaba, da an gama wannan ya ka buɗe na gaba. Ku daure, yanzu akwai su a kasuwa, ni ma jiya na siyo su, 5,000 kenan haka na siyo su. Ku daure ku yada shi kafin su ƙare, ku mallaka. Dan idan muka zo muka ce ina kira zan yi wannan samina din, sai ka ce baka da shi, kaga sai dai kai photocopy. Amma yanzu nawa yake wannan? Wallahi idan za a ware kowace ɗaya ba za a siyan mare ta 500 ba, sai ka ji bakwai ko 1,000 ɗin. To amma ka ga inda aka yi bugu mai kyau, waɗannan mutane Allah, kuma tare da ɗan tahqiqi, tare da ɗan fassarar wasu kalmomin, duk malamin yayi malam daidai gwargwado, wasu kalmomin ba sai ka tafi sharhi ba, an gane. A nan ɗin ma akwai ɗan fassarar kalmomin daidai gwargwado da yama. Allah ya datar da mu. Wannan na gaya muku saboda me? Yaɗa addinin Allah. Ina fata an gane, da nasiha ga al'umma. Allah ya datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah kwarara mana albarka, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته. In kana na ɗan manta, bawan Allah nan Ishaqu yana ƙoƙarin yaɗa karatun nan. Yanzu kana bibiyar karatun nan duk gaba ɗaya yana da su, kuma yana ƙoƙarin kaga duk ya soke su gaba ɗaya. To kaga wata hanya ce ta ƙara bita kai ma in kana son kai bita, dan na ga yana ƙoƙarin ya ga ya tattare su ya soke su gaba ɗaya. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan hanya ce ta yaɗa addinin Allah wanda da mu da shi duk gaba ɗaya muke ta yi. Ya Allah madaukakin sarki ya ƙara masa alkhairi, ya ƙara masa albarka. Allah ya auren mana da shi. Allah ka auren mana da shi. Allah ka auren mana da shi. Allah ka yi mabuɗi. Allah ka yi marbuɗi. Allah ya kwarara masa albarka shi ma. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.